Suke bayan mun ji ayoyi a baya da Allah yake nuna uluhiyarsa. To kuma waɗannan ayoyi har ila yau ayoyi da suke nuna mana wato dalilai da suke tabbatar da wato iko na Allah ta'ala, wanda kowa zai iya gani ya shaida.
Allahu Akbar.
Bayan tabbatar da iko da kudura ta Ubangiji, kuma akwai kuma tunatar da mutane akan ni'imar da Allah ya yi musu, wanda kuma shi ne yake banci yin wannan ni'ima, wani su ba zai iya ba. To idan ko wani su ba zai iya ba, to bai kamata kuma a bauta wa waninsa. Har ila yau ayoyin suna jan hankali, shi tana bayyana mana kuskura wanda yake bauta wa wani Allah. Domin in dai kana bauta wa wani Allah, to ka shina wanda ke bauta ɗin gajiyayye ne. To saboda haka idan muka san girman Allah, mun san ikon Allah, to bawa sai ya bauta wa Allah, kuma ya sakankance Allah ne shine mai yin komai. Shine Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce ara'aytu, ku bani labari, ko ka ce ara'aytu, abin ba ku sani ba ne ba, ai kun sani. Mana tambaya ce ana kiranta istifhamu taqriri, tambaya ta tabbata ba ara'aytu, ba ku sani ba ne, ai kun sani. In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan, wato diman da'iman, shine sa muku dare tutur, wato zartacce, wato dawwamamme zartacce, wanda dare baya yankewa, gabaki ɗaya rayuwar dare ne. An Allah ya yi nufin ya sa haka ɗin. To ila yawmil qiyamati, Allah ya nufin ya sanya dare tutur mai zarcewa har zuwa ran tashin alkiyama. Ma'ana duniya gabaki ɗaya Allah ya yi ta dare ne kawai har ya tashe ta. Abin da yake nufi kenan, Allah ya yi duniya kawai, sa'o'inta, awoyinta dare ne kawai. Idan Allah ya sanya haka ɗin, Allah ce man ilahu, wani abun bauta ne gairullah, banda Allah, ya atikum bi dhiya, da zo muku da haske. Kafin babu wannan.
Allahu Akbar.
Yanzu kamar yanzu ai muna da dare ko? Yanzu duniya ta haɗu, a ce ana so a ga daren nan ya zama wuni, an ga hasken rana, ba za a iya ba. Wanda aka ce ba za a iya ba. To shine Allah yake cewa to wani abun bauta, waye abun, wani abun bauta ne zai iya zuwa da hasken wuni, kyallar haske mai kyalli ɗin nan, ba wanda zai iya zuwa. Allah ce afala tasma'un, shin ba kwa ji ne, ji na fahimta? Ba kwa ji ne, ji na karɓa? Wannan abu ne wanda yake a bayyane, ba sai an maka dogon bayani kafin ka gane haka ba. Abu ne wanda yake babu wanda zai iya, ba wanda zai iya. Ka san akwai abin da Allah ne yake yi, amma idan aka kawo aka ce Allah yana yi, wani sai ya jayayya. To wannan babu jayayya. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da yake kiran Namrud zuwa kaɗaita Allah, ita tambaye shi to waye Ubangijinka? Sai ce Ubangiji shine wanda yake kashewa yake rayawa. Kaga hujja ce ko? Sai ce to ai, sai ce shi ma Ubangiji ne, yana kashewa yana rayawa. In wannan shine aikin Ubangiji, ni ma ina da wannan aikin. Yasa aka ɗauko masa mutane guda biyu daga cikin kurkuku, a ciki daga cikin masu laifi a wajensa. Yasa aka yanka ɗaya aka kashe shi, ɗayan kuma ice ya tafi, ya ga na kashe wannan na raya wannan. Kaga wannan ai da ya ce Allah shi kashe ke rayawa, hujja ce ko? Amma shi ga ya kasa ganewa. To da ya ga cewa ashe da ƙiƙi ne. To bari masa jarrabawa yan firamare. Sai ce to fa inna Allah ya ati, shi ce kaga bai tsaya ce da shi a ai wannan yanka wanda kai cewa Allah da ya ga dama da an ka yanka din ya ga duk ba zai gane wannan karatun ba.
Idan mutum baya gane wani, in mutum baya gane ƙaramin baki, kai masa da babban baki. Sai ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi. Yace haka kace, to shi kenan bai ja ba. To daga cikin aikin Ubangiji na yana zuwa, rana tana zuwa daga gabas, kai kuma ka zo da ita daga yamma. Yace wannan rana, ya ce tana take zuwa, taka kuma ta zo daga nan. Allah ce fa buhital ladzi kafar. Sai limanci, sai limanci, sai kiɗime. To wancan bayanin da Annabi Ibrahim ya masa wanda zai gane, wanda ba wanda ya sai ya ja, to irin sa Allah ya kawo a nan. Ba wanda ya sai ya ja, ba wanda ya sai ya ja. Ka ce duk mutanen, misali mutanen duniya a hada a ce idan dare ya zo ba za a yi daren ba, ba wanda ya sai ya hana. Ko in wuni ya zo a ce a aje a tare wacce rana kar ta fito, ba wanda zai iya. To sai ce kul, ka faɗa musu ya rasu da hayya ara'aytu, ku bani labari, ko kuma ara'aytu, ba ku sani ba ne ba, ai kun sani. In ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmada, idan Allah ya sanya muku wuni, wato shine lokacin haske kenan ko, sarmada zartacce dawwamamme tutur, dimin da'iman, duk haske duk wuni ne, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, ma'ana har zuwa ƙarshen duniya. To in Allah ya ga dama ya to man ilahu, wani abun bauta ne wanda ake bauta masa gairullah, in banda Allah, domin Allah ana bauta masa ko, to in banda Allah ne, duk wani abun bauta in banda Allah ne, ya atikum bilayli, waye zai iya zo muku da dare, taskununa fihi, wanda kuke hutawa a cikin sa. Can da aka ce bidiya ba a yi maganar abin saboda bidiya ɗin nan amfanin yana da yawa. To nan sai aka faɗa amfanin taskununa fi, waye zai zo muku shi? Ana ce afala tubsiruna, shin wai ba kwa ganin abin da ba kwa gani ne? Ba kwa ganin irin waɗannan dalilai? Ba kwa ganin abin da kuke kai na kuskure? Cewa wannan abu ne wanda yake a bayyane, ba ne zai iya ba Allah ba. Sai Allah ya ce wa min rahmatihi, daga cikin rahamomin Ubangiji kuma yana daga cikin rahamominsa. Allah ya ce daga ciki Allah yau ba wa rahamomi da yawa, amma daga cikin jinkan Ubangiji ja'ala lakum al-laila wan nahara, Allah ya sanya muku dare da wuni. Wannan rahama Ubangiji ce, ya sanya muku dare da wuni. Sai ce litaskunu fihi, don ku huta, ku nutsu fihi a cikin dare. Wani tabtagu min fadlihi, don kuma ku je ku nemo daga fadalar ubangijinsa, daga fadalarsa, shine daga fadalar Ubangiji. Ku je ku nemo arziki daga fadalarsa. Wala allakum tashkuruna, domin haka zai sa ku gode wa Allah ni'imominsa. A nan a cikin wannan ayar bari mu fara magana akan abin da ya shafi wato tsari na iya zance na a ilimin badi'i, irin ilimin balaga. A nan Allah yake cewa wa min rahmatihi, daga cikin rahamarsa yana dare da wuni. Har sai ya haɗe su ko? Bai faɗi amfanin daren ba, bai faɗi kuma amfanin wunin ba. Sai ce dare da wuni. Wani mafiya yawan ayoyin Alkur'ani in Allah ya ce ja'ala lakum al-laila, sai ce litaskunu fihi, sai ce wan nahara litabtagu min fadlihi. Amma da aka zo wannan zubin sai ba a yi wannan ba. Sai ce ja'ala lakum al-laila wan nahara, aka faɗe su. Sai bayan an gama faɗa su gabaki ɗaya, sai kuma aka bar kuma amfanin su a gaba. Ja'ala lakum al-laila, ya sanya muku dare, wan nahara, ya sanya muku wuni, sai ya haɗe su. Sannan sai ya ce litaskunu fihi, don ku huta, ku nutsu a cikinsa. Me kenan? Dare. Shine na farko, shine na biyu. To shine na farko ko? Bisa da aka zo faɗa amfani sai aka faɗi me aka fara faɗa na farko. Sai ce wani tabtagu min fadlihi, shi kuma a yaushe? Shi kuma an nahara kenan. Shine suke cewa allafu wan nashar.
A malaman ilimin badi'a suna cewa allaf wa nashr, ma'ana ka tara, ka tara, an ka haɗa ga baki ɗaya, ka jeranta, ka jeranta, sai muka zo kuma ka ɗauki wannan kai bayani akan, ka ɗauki wannan kai bayani akan. Bayan da ka shine ma'ana laf, ka haɗa, annashar, ka kuma buɗe ka fara bayani. To kuma a irin wannan allaf wa nashar akwai murattab, akwai gairu murattab, ko kuma mushawwash da kuma gairu mushawwash. Ma'ana murattab shine wannan wanda aka fara faɗa, to shi aikinsa za a fara faɗa. Nan da aka fara faɗar dare, sai aka fara faɗar litaskunu. Wan nahara, sai kuma aka faɗa kuma, sai aka faɗa kuma litablugu. Shi ne cewa allaf wa nashr al murattab. Domin yadda kamar tsarin yake shine an ce ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi wan nahara litabtagu. To shine wannan shi allaf wa nashr. To sannan kuma muka duba kuma a bisa izina kuma za mu kan cewa ashe canji da Allah yake yi mana, ya ba mu wuni, ya ba mu dare, duk wannan ya yi ne don jin kai gare mu.
Alhamdulillah.
Jin kai da ya sanya muku dare, sai ya sa muku yanayin da ya dace da shi, shine samun mai nutsuwa. Ma'ana ba a sa muku rana ba, sai duhu da ka gan shi ɗin nan, yanayin dare ya dace da a kwanta a huta. Shi kuma a wuni sai da shi don ku nemi arziki, sai aka yi shi mai haske. Ma'ana wannan hasken shi ne ya dace da za ku zirga-zirgar ku. Kana iya fitar da kaga irin da wuni in an fito ɗin nan. Yanzu misali, har yanzu ai dare ne ko? Ashe kana da gonarka, za ka je ka yi noma da daren nan.
Allahu Akbar.
A gani, waye zai haska maka wannan gonar?
Babu.
Idan kuma kace kana buƙatar haska maka, irin hasken da za ka samu da wuni, nawa za ka biya a haska maka? Ka gani, za ka tashi, za ka je gona, shi ne ma'ana litabtagu ɗin nan. Ka je gona ka yi mai, ka tashi daga nan ka tafi har Maiduguri da wuni babu komai. Amma dare na yi sai ga ana kunna fitilu. Amma duk da haka tafiyar ba kamar da, kyan hanyar ba kamar da rana. Sai ka kunna fitila wanda ka siya kai tanadi, wani ya lalace ka sake wani. An gane, ko ka sake wani. To amma ita wannan rana ka biya?
Alhamdulillah.
Ka biya ba. To shi Allah ya ce na sa muku. Yace shi ne ma'ana wa min rahmatihi. Ina cikin rahamarsa ya sa muku. Ka tashi kai ta yawo, kai ta tafiya, kana ganin gari tangararan. An gane ko? Ba ka biya ba. An gane ko? Kuma kai ka san cewa da gwamnatin garinku za ta iya haɗe ranar sai ka biya, ai da ka shiga uku. Wallahi sai ka biya. Amma da Allah ya tashi ko sai gashi nan babu abin nan. Yanzu muna ba wahala muke sha banza mai karatu. Mu dinga neman abin nan sai ga an ɗauke wuta, inji ya lalace, gas gashi nan sai tsada yake kai mana. A mutu a ta yi roƙo ana cewa abin nan gas ya tashi, a kawo kuɗi a yi a sai gas. Amma da wuni ba. Duk baka san wannan. Shi na da shi wa min rahmatihi. Yanzu da Allah ya sa gabaki ɗaya daren ya sa duk rayuwar duniya duhu ne.
Gaskiya.
Zuwa neman abincin a cikin duhu. In za a yi baccin a cikin duhu. Kaga rayuwa da ta yi zafi. Da ta yi zafi. Ko kuma da Allah ya sa ranar sai ya ba wa ɗan adam ikon ya iya riƙe ta sai ka biya. Ai da ka shiga uku. A to sai ga ya riƙe ranar, sai ka biya za a saka maka. Amma ana sai saka maka. Kake ta shan rana. To Allah ke. Shi ne ya ce wa min rahmati. Allah mun gode maka. Kuma wannan me yake nuna maka? Shine ka so Allah fiye da kowa. Ka so Allah fiye da kowa. Saboda abin da ya yi maka, wani mahaluki ba zai yi maka. Kaga ko ba wuta ba aljanna. A ce ba wuta ba aljanna. To in kai dan halak ne, to lalle Allah shi Allah ka ba Allah fiye da kowa. Domin abin da Allah ya maka wani ba zai iya maka ba. Sai ce wala Allah kun shi ne ce don ku gode masa. Bayan Allah ya gama faɗar wannan baiwa, sai ce wa yawma yunadi, sai aka dawo dai magana dai, wato bauta nan Allah.
Aka wannan ayar ita ce aka maimaita ta a wannan domin munasabar zancen da ake so a koro. Wa yawma yunadi, haka nan ka ambata, ka tunatar su ya Rasulullah, a ranar da za a kirawo su ranar alkiyama kenan, a ce da su aina shuraka iyal ladina kuntum tazumuna. Allah ce ina abokan tarayya ta waɗanda kuke riyawa cewa su ma ababen bauta ne, kuke riyawa za su iya tsiratar da ku daga azaba, kuke riyawa su ma suna da ta cewa, to suna ina yau? Ana ce wannan wa naza'ana min kulli ummatin shahida, za mu fitar da mai shaida ga kowace al'umma. Kowace al'umma za mu fitar da mai shaida gare ta, wanda zai fita shaida akan aikin nan nata, su ne annabinta. Kowace al'umma Allah zai fitar da annabin nan nata. Dama ta alƙiyama annabawa za su zo, kowane annabi zai jagoranci al'ummarsa. Kowane annabi. Daman in ka duba ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, abin da suke nuna maka cewa kowane annabi zai zo wa Ubangiji da al'ummarsa sau biyu. Zuwa na farko za a zo da dukkanin al'umma, da wanda ya yi imani da wanda bai imani ba, duk annabi zai zo da wannan. Wannan zuwa na menene? Zuwa na shaida ne. To ya zo da al'ummarsa, ga shi ga al'umma. Allah ya tambaye shi, ka isar? Ya ce, Ubangiji, na isar. Sai a tambayi al'umma, ya isar muku? Wanda suka karɓa shi ce a ƙwarai ya isar kuwa. Wanda ko ba su karɓa ba shi a ma ja a nan da mu san kowa mu ba bai san mana ba. Sa su kare kansu. To wannan tambayar sai an yi ta. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Duk sai an yi ta. Ji'na bika ala haula'i shahida. To akwai kuma zuwa ne, to shine wannan zuwan da Allah yake faɗa. Wa naza'na min kulli ummatin shahida. Fa qulna, sai mu ce da su, hatu burhanakum. Ku zo da hujjojinku. Da yasa ba ku bi wannan manzon ku ba, ku zo da hujjojinku. Ko ga dinga bauta wannan Allah. Amma kira zuwa na biyu kuma wanda ya zo mafiya ya zo a cikin hadisai shine wanda annabi zai zo da al'umma da suka amsa masa. Misali kamar manzon sallallahu alaihi wasallama zai zo da dukkanin al'ummarsa gabaki ɗayan mu, da kafiri da musulmi duk ya zo wajen hisabi kenan. A wajen kuma amsa kira, to sai kuma ummatul ijaba, wanda suka amsa kira su kadai za su zo. Shi yasa ya zo a cikin hadisi ko, ya'tin nabiyyu ma'ahu rahab, annabi zai zo tare da shi akwai jama'a sun yi imani. Wan nabiyyu wahdahu ma ma'ahu ahad. Manzo Allah shi wani annabi kuma zai zo kuma gaban Allah babu wanda ya bi shi.
Inna lillahi.
Ya yi kiran, ya yi kiran, babu wanda ya amsa masa, shi kadai zai zo wajen Allah.
La ilaha illallah.
To wani, to shine ma'ana yanda annabawa za su zo ga Ubangiji. To wannan ko ta al'umma za su zo da mai shaidan nan tata. Allah ya ce sai mu ce ku zo da hujjojinku akan abin da kuka dawwama na kafirci, kuka ki amsawa wannan annabi. Wannan Allah kuma ya yi musu ne domin ba su uzuri, ma'ana su kare kansu. Suna da abin za su kare kansu, su kare kansu. Fa'alimu, sai su sani a wannan rana, annal haqqa lillahi, cewa gaskiya tana ga Allah, ma'ana babu abin bautawa sai Allah. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kirkira suke bauta musu, su ya su bace daga musu. Allah ya shi wannan.
Amin. Kamar. Ƙara lafiya.